Hidima da gudunmawa da Professor Isa Ali yake ba wa malamai da kuma addinin Musulunci.
Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata wanda muka kawo muku shi, wato Musa Yusuf, wato Asadus Sunnah, ya hito ya yi bayani kan yadda wato Ali Isa Pantami ya taimaki wasu malamai, musamman ma na ƙungiyar Izala, wanda kuma wato Asadus Sunnah ya hito ya yi bayani cewa bai kamata a ce a lokacin da suka ga cewa ana ta hantarar wato Ali Isa Pantami, ana cewa lokacin da yake kan kujerarsa ta minista bai taimaki kowa ba, kuma suna jin ana faɗin irin wa'innan kalamai, kuma bayan sun san cewa an taimaki wasu daga cikinsu, lokaci ya yi da ya kamata a ce sun fito wato sun kare shi, amma bai kamata a ce sun yi shiru ba. Wanda kuma wato Asadus Sunnah yake magana shi shaida ne, domin yana da wa'inda ya tabbatar da cewa an taimake su, amma ba su iya hitowa sun faɗa ma duniya cewa an taimake su ba, sai dai sun yi shiru da bakinsu, wanda hakan ya sa wato abin bai yi ma Ali Isa Pantami, wato bai yi ma Asadus Sunnah daɗi ba. Tuni dai ake kallon cewa an taimaki wasu a lokacin da wato Ali Isa Pantami yana kan karagar minista, to amma sai dai ya sha tsokana, musamman ma da kuma hantara, inda ake ganin cewa har ya sauka kujerar bai taimaki wasu na jikinsa ba. Sai dai kuma wato Asadus Sunnah ya yi bayani akan cewa tabbas wato Ali Isa Pantami ya yi taimakon da ba ya sani ba, amma kuma su wa'inda aka taimake su sun san an taimake su, wanda hakan ya sa ya ce ba za su ci gaba da yin haƙuri su ga cewa ana faɗin ba daidai a kan wato Ali Isa Pantami kuma sun san ga gaskiya su ja baki su yi shiru ba. Kuma ya kamata wa'inda aka taimaka, musamman ma 'yan ƙungiyarmu na Ahlus Sunna, ya kamata kamar yadda aka san su da faɗin gaskiya su hito wa'inda aka taimake su domin su kare shi, ko da shi bai buɗe baki ya yi magana ba. Sai dai jim kaɗan bayan wannan bayani sai ga shi kuma an samu wani wanda ya hito ya yi jawabi, inda yake magana akan cewa tabbas Ali Isa Pantami ya yi taimako, kuma suna da evidence ɗin da za su hito su kare shi, musamman idan aka yi duba da irin wato dambarwar da ke faruwa a yanzu. Ga dai bayanin da shi wannan bawan Allah yake yi kan irin taimakon da Ali Isa Pantami ya yi a lokacin da yana kan kujerarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Injiniya Ibrahim Yakubu Nguru, ɗaya daga cikin ma'aikatan ko kuma wanda suka yi aiki tare da Professor Isa Ibrahim Pantami. Na fito ne domin ne takaitaccen jawabi dangane da wasu abubuwa da suka gudana a baya. Na farko, akwai bidiyo da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi a kan hidima da gudunmawa da Professor Isa Ali yake ba wa malamai da kuma addinin Musulunci. Sai kuma bidiyo da Malam Ibrahim Baba Suleiman ya fito ya yi na kore ko kuma ƙaryata a maganganun da shi Sheikh Yusuf Asadus Sunnah yi. To idan ban fito na yi wannan jawabin ba, to ina ganin kamar ni ban yi wa Asadus Sunnah adalci ba. Dalili kuwa shine ni ina daga cikin ɗaya daga cikin mutum uku da muke cikin wannan hidimar ta bawa malamai gudunmawa da ya shafi kayan abinci da kuɗi da building na Digital Economy Center, abubuwa da dama, da training na ɗalibai ko kuma candidates ɗinsu kwamfuta, wanda in ka gama za ka tafi da laptop, da kuma aiki, employment a ma'aikatu da aka babbawa malamai. Wanda shi kan shi Ibrahim Baba Suleiman yana daga cikin waɗanda suka mori wannan abun. Kwanan bai jima ba ya nemi gudunmawa kuma aka yi masa. Ya nemi gudunmawa shi ma an masa. Akwai evidence, akwai receipt. Ba muna yi ba ne domin mu gaya duniya cewa ga abin da professor yake yi. In ta professor ne ma shi baya so a yayata. To amma wannan gaba ce ta zo Na a yi hakan, kuma ba na yi haka ba ne don na lissafo malam wane da malam wane, amma muna ƙarƙashin shugabancin irin su Sheikh Bala Lau. Idan suka fito suka ba mu izini, idan suka ba mu izini cewa mu fito mu lissafa duk malamin da muka ba wa kuɗi da sunan shi da sauransu, akwai evidence, za mu yi. Ba za mu fito mu yi wannan ba in ba sun ba mu izini ba. Muna ƙarƙashin shugabancinsu. A da ƙarshe ina mai yi wa 'yan uwa nasiha da cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Dukanmu nan za mu tashi a gaban Allah gobe kiyama. Kuma wallahi duk abin da ka faɗa bakinka shi baki shi yake yanka wuya. Ranar da za ka tashi ko inanka, a ranar da za ka tashi gobe kiyama, a gabanka su za su maka shaidar abubuwan da ka yi. Harcenka zai bayani ko me ka faɗa. Da fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa a gaba.
Sai dai hitowar injiniya akan yin wannan bayani ya share ma wasu tantama da yawa, inda aka yi duba da cewa wato Ali Isa Pantami tabbas lokacin da yana kan kujerarsa ya yi taimako, musamman ma ya taimaki na kusa da shi. Sai dai akan bayanin da yake yi, yana magana akan cewa tabbas a shi Ali Isa Pantami mutum ne wanda ya yi abu wanda baya son ma a hito a san menene ma ya gabatar. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba a san abin da Ali Isa Pantami ya ba. To amma sai dai abin da wasu da dama suke kallo, bai kamata a ce lokacin da aka fara hantarar Ali Isa Pantami ba a ce kuma su ja bakinsu su yi shiru ba. Wannan abu ne wanda bai kamata ba kuma bai dace ba, kamar yadda wasu ke ganin cewa tuni aka yi ta ɗora ma wato Ali Isa Pantami kan cewa lokacin da yana kan kujerarsa bai taimaki kowa ba. Sai dai Asadus Sunnah ya hito ya yi bayani inda yake magana akan cewa tabbas Ali Isa Pantami ya yi amfani da kujerarsa wajen taimakon mutanensa, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya ba da wasu wanda aka taimake su. Kuma sannan dukkan yawancin malaman da muke da su, musamman ma na Ahlus Sunna, ba ka rasa nasaba da wa'inda ya ba bakansi da kuma wa'inda ya ba da a ɓangaren wato abin da ya shafi ilimi, inda za ka ba da bakansin wasu, musamman duk irin alfarmar da ake tunani wato Ali Isa Pantami ya ba da, tabbas a ɓangaren su ya ɗauka ya ba da. Saboda haka bai kamata a riƙa buɗe baki musamman ma ana cewa bai taimake su ba. Tabbas ya yi wannan, amma duk da haka ya kamata wato wa'inda aka taimaka da su hito fili su yi bayani, kamar yadda Asadus Sunnah yake magana. Ya ce yin bayanin suna ɗaya daga cikin abin da zai cire ma wasu daga ciki tantama, musamman ko hakan ta faru ko kuma hakan bata faru ba, kamar yadda wato Asadus Sunnah yake bayani. Tabbas Asadus Sunnah ya hito ya ci gaba da bayani akan irin wa'innan dambarwa da ke faruwa, inda yake magana akan cewa lalle Ali Isa Pantami tabbas duk irin taimakon da ake buƙata a ce mutum ya yi, ya yi. Ali Isa Pantami tabbas ya yi taimako kamar yadda wato Asadus Sunnah yake bayani. Sannan Asadus Sunnah ko lokacin da aka je ta'aziyyar wato Sheikh Abubakar Giro, a nan ma ya tashi ya yi bayani, inda yake magana cewa ya kamata wato a ce akwai gidauniyar da za ta riƙa taimakon juna, amma ba zai yiwu ba a ce duk lokacin da wani ya kwanta wato ya riga mu gidan gaskiya, a ce daga nan shi kenan ba za a waiwayi iyalinsa ba, kamar yadda wato yake bayani wato Asadus Sunnah. Ya ƙara da cewa tabbas idan aka ce akwai wata gidauniya ko kuma wata dabara da za a taimaki mutane, tabbas hakan zai taimaka sosai, kuma sannan iyalan mamaci ba za su shiga cikin wani hali ba. Amma a ce duk lokacin da mutum ya rasu shi kenan kuma wato ba za a iya samun wani taimako na musamman ba, daga nan dai kawai dai a zo a zauna a ce dai Allah ya ji ƙan wane, shi kenan a tashi a wuce, kamar yadda wato Asadus Sunnah yake bayani. Tuni dai ake kallon cewa Asadus Sunnah ya hito ya yi bayanin nan ne ba don komai ba, sai don ganin cewa ya kamata a ce ana tsage gaskiya komai ɗacinta, amma bai kamata ga gaskiya a riƙa ɓoye ta ba. Shi abin da yake magana a kai kenan wato Musa Yusuf Asadus Sunnah. Tuni dai ake ganin cewa shi kaɗai ne malamin da ya fara hitowa ya yi magana, sannan kuma akwai wani malami da yake mai da raddi akan wannan. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata dama a ce sun fito.
Suna irin wannan jawabi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.